Kuma mafarki na taurari, idan har mutum ya yi mafarkin taurari, akwai mutane da yawa da suka mana tambaya a kan cewa suna buƙatar a yi musu bayani akan mafarkin taurari. To shi mafarkin taurari idan an yi shi a taurari a sama haka masu yawa, to taurari suna ɗauke da abubuwa guda shida idan an gansu a mafarki. Idan har an ga taurari a sama masu haske suna haskawa ba tare da duhu ko kuma ɗauke haskensu ba, to wannan kallon taurari a sama alama ce ta cewa shi wannan mai mafarkin taurarin matsayinsa zai ƙaru, zai samu ɗaukakar daraja, zai samu ci gaba, zai kuma samu ƙarin matsayi a cikin rayuwarsa. Don haka za mu ga Annabi Yusuf, Allah ya ƙara masa yarda, a lokacin da ya ce wa mahaifinsa, ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Lokacin da yayi wannan mafarki, a bai tsaya a iya kawai ɗaukakar daraja haka matsayi irin wadda muka sani ba. Wannan mafarkin taurarin sai da ya mai da Annabi Yusufa ya zama basaraki, kuma basaraken mai ƙaƙƙarfan tattalin arziki. Don haka duk wanda ya yi mafarkin taurari abin farin ciki ne gare shi, ya yi ta addu'a, ya yi sadaka, Allah ya tabbatar masa wannan mafarki. In dai ya ga taurarin suna haske, insha Allahu ɗaukakar daraja ne zai samu. In ɗalibi ne da ya yi karatu, to zai samu aikin gwamnatin, aikin gwamnati yake buƙata. In kuma mai neman wani mukami ne a gwamnati ko sarauta ko wani abu, to insha Allahu zai samu. In ɗan kasuwa ne, jarinsa zai haɓaka ko ya samu wani ƙarin matsayi ko shugabanci a harkar kasuwa. Don haka mafarki ne mai alkhairi. Sannan a gaba ta gaba, mafarkin taurari alama ce ta ilimi da kuma malamai. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa yana neman karatu, sai ya ga yayi mafarkin taurari, to ana nuna masa in Allah ya yarda Allah zai datar da shi zuwa ga samun ilimi wanda zai shahara a cikin duniya, a cikin al'umma. Sannan idan mutum ya yi mafarkin a taurari, in shi malami ne, to wani abu zai Allah zai ɗaukaka darajarsa ya shiga cikin sauran malamai na garinsu ko na ƙasarsu ko na duniya. Wannan shi ne. Abu na uku da mafarkin taurari yake ɗauke da shi shine alama ce ta samun ‘ya'ya ko zuriya. Mutumin da ya yi aure, sai misali sabon aure, sai mafarkin ga taurari masu yawa, to Allah yana sanar da shi ne in Allah ya yarda zai samu ‘ya'ya masu yawa ko zuriya masu yawa a ƙarƙashinsa. Abu na huɗu a mafarkin taurari, idan har taurarin mutum ya ga sun faɗo daga sama, mutum ya yi mafarkin taurari sai ya ga taurarin suna zubowa ne daga sama, in tauraro ɗaya ne ya faɗo, to wani babban mutum mai daraja za a rasa shi, zai rasu, ko kuma zai rasa matsayinsa, ko kuma wani abu makamancin haka. In kuma mutum ya ga taurarin da yawa ne suka zubo, to wani abu dai zai faru wanda za a ɗan ji rashin daɗinsa, ma'ana na raguwar matsayi ko kuma na matsala dai a cikin al'umma. Mun gane? Sannan idan har ya zama mutum a gaba na mafarkin taurari na biyar, idan mutum ya yi mafarkin taurari sai ya ga ya yi mafarkin taurari, amma kuma gashi nan yana juya taurarin yanda ya so, in ya tura wannan zai turu, in ya juyar da ya so ya juya taurarin yana juyawa, to wannan Allah zai ba shi shugabanci wanda zai dinga juya mutane yadda ya ga dama. Wannan shine a gaba na mafarkin taurari na shida, wanda shine na ƙarshe. Idan har mutum ya ga taurari ba su da haske, to wani abu ne zai same shi wanda ba zai ji daɗinsa ba. Kamar Allah yana faɗakar da shi cewa ya tashi ya yi addu'a, ga wani abu yana tunkaro shi.
Idan ya dage ya yi addu'a, insha Allah kuma rabbi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sassauta masa wannan matsala. Wanda za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi yana cewa wa a'iddu lil bala'i du'a. Annabi yana cewa ku yi wa bala'i tanadin addu'a. Duk lokacin da wata matsala ta tunkaro, in an tashi an tsaya da addu'a, sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sassauta ta, ya rage mata ƙarfi, sai ka ga abin ya zo inda zai firgita ku, kila sai abin ya zo bai fidda ku daga hayyacinku ba. Wannan shine, wallahu a'lam. A insha Allah kuma rabbi.